Gaskiya bala, kwana biyu.
Lafiya kalau wallahi. Ai nace bari in kewayo mu gaisa da ke in abin nan. Duk da ni kin san zuwan gidan ne ba kullum nake zuwa ba.
Wallahi na ji daɗin zuwanka kuma na yi farin ciki da shi. Ka san menene yake faruwa?
A'a.
Wannan ƴar taka ga baki ɗaya ba ta jin magana. Wai yanzu abin da ma yake damuna ga baki ɗaya, wai fim take yi ko wai ta fara waƙa ne ko menene, ba ta zama kwata-kwata. Shi yasa na ji daɗi da ka zo, ina so ka ci ubanta.
To. Ai ko ba za ta yiwu ba. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ba za ta yiwu ba. Mu ba mu lalace ba, wani ya zo ya lalace a cikin ke. Haba, ƙarya ne.
Shi yasa nake jin daɗin ka kanina.
Haba. Haba.
Kwana biyu ba kai ba labarin ka.
Haba yaya, haba yaya. Mu gyara 'ya'yan wasu kuma namu su lalace. Haba yaya, hauka ake. Ai uban ta ciki kama ta ki karya ta. Mu za a zo wani hadda wani wanda zai zo gaban mu ya zo yi mana wani iskanci. Ke a garin nan ba wanda bai san rahin mutuncin mu ba.
To
Duk inda aka san rahin mutunci an san mu, an san mu in muka saka a gaba alƙur'an mun gaban ka.
To kanina, ni dai na yi iyakacin ƙoƙari na. To kai kuma idan ka tafi baka dawowa, tunda Allah ya kawo ka yanzu bari in kira ta.
Kira ta.
Ka ci ubanta.
Kira ta don ubanta. Kira ta ta ga rahin mutunci. Mu za a zo wani
Wai kina ina? Bahijja?
Haba da Allah.
Fito.
Mu za a zo rahin mutuncin banza, rahin mutuncin wofi. Ki fito. Yau ƙarya ta ƙare ai. Allah wallahi. Mu za a zo har ke. Ki zo ki Kin da ke da
Kaga irin ta ko? Kaga irin ta ko? Kaga abin da take yi da shi. Kaga irin ta ko?
Yawwa, taka, taka mana, taka mana. To kece.
Haba.
Yawwa, yawwa.
Kai.
To yawwa, taka, yawwa. Muje, yawwa, a ja magana kece. La Allah ya habba hai daidai kenan. Billahi lazi ka daina coga mu, billahi lazi ka daina coga, mun gano ka. Habba, lalo mana, a ja magana. Lalo, ɗauki ki lalo mana. A'a, kai mutuniya, la ilaha illallah, yanzu nake zancen ki. Kun kaso babban girki na Amadu, kafi ƙarfin sadaka sai wawa. La ilaha illa kan da mi a shayi wanka. Ya. La ilaha illallah. Oh.
Dakta Bahija.
Za ka je kuma?
Zo mi hige ɗaki a soyayya.
A'a.
Kai.
Eh.
Ni na san takun.
Ko?
Allah wallahi. A so ta kula mun da takalma na.
A'a.
Allah wallahi. Zo mu je da Allah rabu da
Kinka bishi bashi da wata matsala.
Zo mu tafi,
Amma kina jina? Kina jina, bishi bashi da wata matsala.
Zo mu je inda ki kurege.
Kaga, amma fa ki dakata, amma fa ba ya shige ba, ya abin nan ba, ba ya jima ba, kai ya ɗau lokaci ya fito, kai ya ɗau lokaci ya fito.
Zo ki shiga Allah.
Kai ya ɗau lokaci ya fito, kai ya ɗau lokaci ya fito.
Shiga mu je, shiga mu je, shiga mu je.
Kai Eh.
Mutumina. Da Allah kana da rigar ruwa?
Hadiri ne ta.
Hadiri ya haɗu, da Allah rigar ruwa nake nema.
Kai, inda rigar ruwa ai ba za ka dawo gobe ba.
Eh?
Ka je haka kawai dodar.
To kuma Ba hatsari?
Inda rigar ruwa ba za ka dawo gobe ba. Babu hadari, babu gajab gajab, babu ro samti, babu biya, babu yan karota.
Kar gobe ne, kar gobe ku zo ba kwatin abun hannuna ne, shine matsalar wallahi.
Baka da matsala. Duk wanda take gidan nan ina da garantin komai da ita.
Allah sa a ebo ƙawa.
Ina da takardunta.
A ja magana, Allah sa a ebo.
Dabo mana, a ja magana.
Au kai ne? Ashe kai ne.
Yaya? Yaya?
Na'am.
Ai wannan abun ba wani abu ba ne illa herrin aljani. Addu'a kawai za mu dage a kai waɗannan, Allah zai gyara kuma. Kawai.
Yanzu kenan ba za ka ci ubanta da na ce ka ci uban nata ba?
Ni na gano abin da na gano. Herrin aljanu ne. Wallahi haka suke.
To yanzu ina za mu kai ta a mata rukiya?
Inda za a mata rukiya?
Eh.
To na san inda za a kai ta. Yanzu dai a dai shiru kacce gya kuwa.
Ta.
Saboda aljanun da suka hau kan yarinyar nan aljanu ne yan caca. Allah. Ah! Za a zo a tambaya me? Haba. Kuma ciki.
Sabilillahi kana garin nan ka kasa yin komi.
Kuma ciki. Ba haka ba ne wallahi.
A matsayin ka na ƙanina.
Ai ya ki ji. Ai da abin da aka ci aljani to ya fi ƙarfin mutum. Ai addu'a za a yi. Addu'a za ki dinga, Allah ya gyara. Ai ba addu'a ke wannan abu ai ya samu matsalar addu'a lalace. Wallahi tallahi. Bari zan kira amini na dan ya iya ruqiya sosai. In ya so ko gidan ne sai aka yi ta takwan biyu.
Komai zai warware. Kin ji ko? Yawwa, na san me za a yi.
A gaida gida.
To ba komai. Kan fa ki karta da magana nan fa. Dan aljanu ba sa san haka wallahi tallahi. Haba. Ai ba zai ba.
Ku ci gaba da kallon Sirrinsu Media domin samun ingantaccen labari.
Assalamu alaikum, sunana Hamisu Breaker Ɗorai. Ina mai shawartar ku da cewa ku kasance da Sirrinsu Media domin samun labarai ingantattu daga cikin wannan masana'anta mu ta Kano.
Ku kasance da Sirrinsu Media.
Sirrinsu Media.
Sirrinsu Media TV.
Sirrinsu Media.
Sirrinsu Media domin samun daɗaɗɗen labarai.
A ci gaba da kallon Sirrinsu Media.
Su riƙa kallon wannan tasha ta Sirrinsu.
Sirrinsu Media.
Sirrinsu Media.
Sirrinsu Media.
Sirrinsu Media.
Sirrinsu Media suna faɗakarwa da ilmantarwa.
Sirrinsu Media.
Sirrinsu Media.
Kasance da Sirrinsu Media.
In dai kana so ka ɓare wannan sirri ka fito da shi fili, to sai ka je YouTube channel ɗin cikin wayarka ka rubuta Sirrinsu Media.
Domin kallon nishaɗi ido da ido.
Sirrinsu Media sun wuce gaban turare, sun zaga nahiya, sun shige sahun ƙwararre. Sirrinsu Media kun da duka gayya, birni da ƙauyuka, an gan ku har maraya, mai zamani kusan ya fi gaban mai murzalaya. Sirrinsu Media su kaɗai ake ta kalla, tunda sun iya dole za ku cire hula, to babu shamaki sirrinsu muke ta kalla. Ingancin su da sirri ku zo ba ku yin nadama. Kane wadda dumadumin su labarin za ku sama. Siyasa a yau a sirrinsa za ku sama. Gari ya waye a sirrinsu za ku sama. Daga kun shigo sirrinsu ba na dama.
Sunana Nafisat Salisu daga kamfanin Sirrinsu Media.
Sunana Maryam Muhammad Adam, wadda aka fi sani da ɗan garin nan. Ku ci gaba da kallon Sirrinsu Media.
Sunana Zulayat Ibrahim daga kamfanin Sirrinsu Media.
www.sirrinsumedia.com ko a shafinmu na Facebook ko Twitter ko Instagram da sauran kafar sadarwa na zamani. Kada ku manta sunan shine dai jallin jal, Sirrinsu Media.
Sirrinsu Media ya zaga nahiya kuma za.